A ranar 23 ga Maris 1978, Janar Obasanjo ya haramta wa ma'aikatan gwamnati ayyukan ƙashin kansu. Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. Domin samun shirye-shiryenmu a kodayaushe, ku biyo mu a shafukanmu na YouTube, Facebook da TikTok. A rana irin ta yau ne, wato 23 ga watan Maris na shekarar 1978, shugaban mulkin sojan Najeriya Janar Olusegun Obasanjo ya haramta ma'aikatan gwamnati ayyukan ƙashin kansu. Dokar da shugaban ya rattaba hannu ta ce ma'aikatan za su iya gudanar da aikinsu kyauta ga danginsu, ƙungiyoyin ba da tallafi da kuma kai ɗaukin gaggawa ga hukumomin da gwamnati ta amince da su. Ƙwararrun ma'aikatan da dokar ta shafa sun haɗa da likitoci, ma'aikatan jinya, masu zanen gine-gine, injiniyoyi, lauyoyi, akantoci, malaman makaranta da masu aikin safiyo. Sakamakon hakan ne ma gwamnatin tarayya ta baiwa ƙwararrun ma'aikata da suke yin ayyukan kansu wa'adin watanni 3 su daina. Dokar ta kuma haramta ma'aikatan da suka kammala jami'a buɗe kamfanonin kansu har sai bayan sun shekara 5 suna yi wa gwamnati ko wasu kamfanonin aiki domin su samu ƙwarewa. Sai dai gwamnati ta amince cewa shekara guda ta NYSC ita ma tana cikin shekaru 5 ɗin. Wannan mataki na gwamnatin mulkin soji ya jawo cece-kuce daga ƙwararrun ma'aikata da ke ganin wannan yunƙuri ne na danne musu haƙƙinsu. Amma dai babu waɗanda suka ɗauki maganar da zafi kamar likitoci. Bayan da ƙungiyar likitocin Najeriya ta kira taron gaggawa, ta fitar da sanarwa ranar 8 ga Mayu cewa wannan dokar ba zai yiwu ta yi aiki a kansu ba. Kuma da gwamnatin tarayya ta kafe, sai suka shiga yajin aiki ranar 15 ga Mayu. Don haka, ala tilas gwamnatin ta nemi sulhu ta tsame likitoci daga cikin wannan haramci. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.